Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau takun farko, kashi na 52 na marubuciya ne na Kedi. A mugun fusace Alhaji Abubakar Samir Lamido Mr. Mai Kyau ya fito daga kamfanin nasa na ƙera motoci mai suna Mai Kyau Car Factory. Shiga motar sai ko tsayawa jiran Jacob direba bai yi ba, ya tashi motar a mugun fusace wanda ba komai ya janyo fusatar da yake ciki ba sai labarin da ya samu akan abin da yake faruwa a kamfani. A lokacin ikon Allah ne kawai ya kai shi gidan shi, ai kuwa ko fakin bai tsaya kammalawa gyarawa ba. Ya turo murfin ƙofar da ƙafa a mugun fusace ya fito kai tsaye ya nufi ƙofar falon. Ai kuwa ya ci sa'a a buɗe take, ai kuwa a mugun fusace ko sallama babu ya kutsa kansa cikin falon. Gaba ɗaya yaran gidan suna zazzaune a katafaren falon gidan da mahaifiyarsu. Naina, Naila, Halisa, Zainab da Afifa, Laila sai Zizi gaba ɗaya suna zaune a saman kujeru. Yayin da shi ma Abdulmalik ya saka su a tsakiya. Ga ƙaton board na wasan chess wato dara suna bugawa, yana koya musu wasan kafta kutse. Can gefe kuwa Momi Rafi'a ce sannan 'yan uwanta mata guda uku tana sarrafa system ɗinta. A mugun fusace Alhaji Abubakar Mai Kyau ya ƙaraso wurin, gaba ɗaya babu wanda ya lura da shi a wurin. Wasawa Abdulmalik takardun hannunsa ya yi kana cikin tsananin matsanancin ɓacin rai wanda gaba ɗaya yaran sai kai hatta ma matarsa Mami Rafi'at ba su san yana da wannan fushin ba, ya fara magana cikin kakkausan murya da zafafan kalamai. Abdulmalik sai da ya kira sunansa sau uku cikin kakkausan murya sannan ya ci gaba da cewa, na gaji da wannan shashashar ɗabi'ar taka, sai ka ce dabba. Wannan menene? Yanzu shi ma kamfanin baka bar shi ba sai da ka san yadda kai ka durƙusar da kamfanin bayan abubuwan da ka aikata a baya. Kai yanzu ko kunya baka ji? Sanadinka mutane har biyu sun mutu. Kai baka tunanin daraja da kimar ahalinka zai kasance sai dai shashanci kawai da rayuwar dabbobi da ka sanya a gaba, kai ko tunanin gina rayuwarka ba ka yi? To dama ta yaya shashasha kamar ka zai damu da gina ci gaban shi bayan kuma ka shigo cikin ƙanƙaninka? Ka shigo cikin mata ka rasa abin da za ka koya musu sai wannan shashancin wai wasan dara. Gaba ɗaya Alhaji Abubakar Mai Kyau yana maganar ne cikin tsananin ɓacin rai kalar wanda bai taɓa shiga ciki ba. Baya ma tauna maganganun da yake faɗi, kawai faɗa yake yi ba tare da tunanin abin da zai faru ba. Ai kuwa shi ma Abdulmalik cikin zafin zuciya ya miƙe tsaye yana fuskantar mahaifin nasu cikin huci da ɗaga murya yake faɗin. Ka tsaya iya matsayinka na mahaifi a gare ni, kar ka yi yunƙurin shiga abin da bai shafe ka ba. Domin kuwa wannan rayuwa ta ce, don haka ka bar ni yadda na ga dama, kuma da kake maganar sanadina mutane biyu suka rasa rayukansu, kai wane kalar mutum ne da bai san tsautsayi ba? Sanadin tsautsayi komai ya faru, kullum cikin da na sani nake zama. Kullum cikin da na sani nake da na zama likitan mata a matsayina na cikakken likitan mata wanda na kwashe tsawon shekaru ina karatu. Na kasa taimakon ta, na kasa taimakon Ikram. A kullum da ko da yaushe cikin tuna kalamanta na ƙarshe a gare ni nake, a lokacin faɗi take, "Dakta, ka taimaka ka ceci rayuwata a gurin aikin nan, ina tsoron na mutu burina bai cika ba. Please dakta, ka ceci rayuwata, ina roƙonka." Kullum irin wannan maganar nata ne suke yi min kuwa a cikin kunnena, cikin dare su hana ni bacci, da rana kuma su hana ni sukuni. Duka sanadin tsautsayi da kuma ƙaddara komai ya faru. Tunda Malik ya fara magana babu abin da Alhaji Abubakar yake sai faman gyaɗa kai. Malik har ya kai ƙarshen maganganun nasa sannan ya ce, shi kenan, wato haka zancen yake, wato dai har Har roƙonka ta yi ka ceci rayuwarta, amma saboda kai ɗin cikakken shashasha ne. Sai dai babu komai, daga yau ka ɗauka cewa ni Alhaji Abubakar Samir Lamiɗo ba ni ba kai, ka ɗauka cewa baka da mahaifi a duniya. Katse shi Abdulmalik ya yi cikin tafi yana faɗin, "Wow, lallai ya yi please Mr. Mai kyau, da gaske kake? To ai hakan ya yi kyau. Yau dai wannan ranar da nake jira ta zo, ba ni babu wannan tsangwama da takurawa, yanzu zan yi rayuwa ta normal irin na cikakkun mutane da alfahari na. Na aka fara cacar baki tsakanin Alhaji Abubakar Mai kyau da ɗan nasa Malik, kowa cikin mugun zafin rai da na zuciya yake furta duk wani abu da ya zo bakin shi. Gaba ɗaya yaran ban da kuka babu abin da suke yi ganin wannan tashin hankali da yake faruwa a cikin gidansu. Afifa kuwa wacce kwata-kwata ta tsani tashin hankali, ko ya yake jikinta har wani rawa yake yi na tashin hankali, yayin da ita ko Momi Rafi'at ba za a iya faɗin irin yanayin halin da take ciki ba, amma dai kana kallon ta ka san ta fita hayyacinta. Yayin da ita kuma Zainab ta ƙarasa da gudu ta riƙe ƙafar mahaifin nasu tana ba shi haƙuri irin zafafan kalmomin da suke fitowa daga bakin shi. Da ƙarfin gaske Malik ya buga hannunsa saman glass center table da ke tsakiyar falon. Ai kuwa nan jini ya fara shatata kamar an buɗe famfo. Bai damu da jinin da yake zuba a hannun shi ba saboda tsananin fusatar da yake ciki, ya nufi staircase wanda kai tsaye sada shi da part nashi. Ya fara taka step cikin sauri sauri. Gaba ɗaya suka bi shi da kallon mamaki yayin da Alhaji Abubakar ya koma saman sofa ya zauna da bas. Gaba ɗaya jikinsa ya yi mugun sanyi, an rasa mai magana. Bayan 'yan mintuna kaɗan sai gashi yana sakkowa daga saman benen janye da akwati, har ya ƙarasa sakkowa, ko tsayawa bai yi ba ya nufi ƙofar falon zai fita. Aiko da gudu ƙannen nasa har da Momi Rafiyat suka bi shi suna kiran sunan shi. A guje ne na ta ƙarasa wurin shi ta riƙo akwatin hannunsa, sannan cikin kuka take faɗin, "Yaya, ka taimaka kar ka tafi please, ka rabu da wannan tunanin naka please, na roƙe ka kar ka tafi, ka duba halin da Daddy da Momi da mamu ƙannenka gaba ɗaya za mu shiga idan ka tafi." Ganin ya yi shiru bai ce komai ba ya sa duka suka ƙarasa wajensa kamar yadda ita ma Nena ta yi, cikin kuka suke ba shi haƙuri har da Momi Rafiyat a kan kar ya tafi. Abin da ya babu daɗin faɗa, gwanin ban tausayi gaba ɗaya suke, lamarin yana taɓa zuciya. Kallon mahaifiyarsu Malik ya sannan ya ce, "Momi, ki daina kuka kin ji, ki daina zubar da hawayenki a kan wannan ƙaramin tashin hankalin, ba dai gida ba ne, to zan bar mashi gidan shi." Cikin kuka Zizu ta katse shi da cewa, "Haba Body, ka taimaka ka tsaya in dai kana so Momi ta daina zubar da hawayenta." Haɗuwa suka yi gaba ɗaya suna ba shi haƙuri, sai dai duk irin haƙurin da suke ba shi haka ya tsallake suna ji suna gani ya sa ƙafa ya bar gidan, ko waiwayensu bai yi ba. Gaba ɗaya ranar cikin baƙin ciki da wani kalar yanayi gwanin ban tausayi suka wuni jigum-jigum a falon. Kaf cikinsu babu wanda ya iya tashi tun tafiyar Malik har yanzu da aka kwashe kusan awanni 2 da tafiyarsa. Tun ɗazu wayar da ke tsakiyar falon take ƙara, sai dai saboda yanayin da suke ciki an rasa wanda zai je domin ɗauka. Laila da ƙara wayar ya ishe ta ta miƙe cike da masifa ta nufi wayar ta kara a kunne cike da bala'i, ta buɗe baki za ta yi magana. Kawai sai gani suka yi wayar tarhon da ke hannunta ta faɗi ƙasa, yayin da ita kuma ta zube ƙasa kamar wacce ta fita hayyacinta. Da gudu gaba ɗaya suka mimmiƙe suka yi kanta suna tambayar ta abin da aka faɗa mata ganin yadda take faman hawaye. A hankali ta buɗe bakinta cikin sarƙaƙƙiyar murya irin na wanda ta sha kuka ta ƙoshi ta ce, "Hajiya Zuwairiya ce Allah ya mata rasuwa, shine aka kira aka faɗa yanzu."
Can gaba ɗaya suka tsaya tamkar waɗanda wutar lantarki ta ja saboda tsananin kiɗima da tashin hankali da maganar ya ƙara musu a kan wanda suke ciki. Ƙarar faɗin mutum da aka ji a bayansu ne ya sa su gaba ɗaya suka juya, har da Alhaji Abubakar wanda ba a gane yanayin da yake ciki ba. Afifa ce kwance ta faɗi a sume, ashe ciwon ta da ya tashi. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana, a taƙaice dai ta yi ta faɗi. Faɗin irin rubutun tashin hankalin da gaba ɗaya Alhaji Samir Lamiɗo da ahalinsa suka shiga ba zai iya ba, saboda yanayin ba daɗi ko kaɗan, domin kuwa Afifa ciwonta ne ya tashi kuma ya zo da matsala sosai. Domin kuwa sai da ta kwashe tsawon watanni 4 a asibiti na ƙasar Indiya tana jinya kamar ba za ta rayu ba, domin har an cire rai da ita. Sannan aka samu ta dawo normal, sannan kuma rayuwa ta ci gaba da tafiya babu daɗi, domin kuwa duk irin neman da aka yi wa Malik ƙasa da ƙasa, ƙasa da ƙasa ba a gan shi ba, haka suka haƙura aka ci gaba da gudanar da rayuwa. Naina ta kasance kyakkyawar mace ce ita son kowa, ƙin wanda ya rasa, wato ƙin mara sa'a. Domin kuwa kyakkyawa ce sosai, ita ɗin ta kasance mace mara haƙuri, gashi ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Gata akwai son girma kamar me, gata tana da wani hali na riƙe abu a rai. Ko yaya yake, sai dai kuma duk rashin mutuncinta tana son 'yan uwanta sosai kamar yadda su ma suke ƙaunarta. Yayin da ita kuma abokiyar tagwaitakarta wato Naila. Naila Abubakar mai kyau ta kasance mace mai yawan sanyin hali da kuma mai da abu ba abu ba. Sannan kuma ita ma ɗin kyakkyawar mace ce mai ji da ƙuruciya, ga kyau ga naira. Naila ta kasance mace mai matuƙar tsoron tsiya, domin kuwa ko kyanwa tsoronta take kamar mutuwarta, sannan ita ma ɗin mace ce mai matuƙar ƙaunar 'yan uwanta da ahalinta. Halisa Abubakar mai kyau. Halisa ita ma ta kasance muskilar gaske ce ta buga a mujalla, domin kuwa komai muskilancin ka idan ka haɗu da ita sai ka sara mata. To shigar ta university ne ta rage muskilancin kaɗan, amma fa kaɗan ɗin. Sanadin haɗuwarta da manyan mata masu fariya da dukiyar iyayensu. Idonta ya kuma buɗewa sosai sanadin shigar ta university kuwa a can ta yi ƙawaye har uku, domin kuwa a baya ko ƙawa ba ta da ita. Ƙawayen da ta yi a university su ne Zuri, Fina sai kuma Jeni. Waɗanda sanadin haɗuwarta da su ne ma ta fara zuwa mashaya, amma fa a ɓoye. Sannan kuma Halisa ta kasance cikakkiyar kyakkyawar mace ta nunawa a TV. Gata ta iya ɗaukar wanka na manyan yara. Gata tana masifar kama da wannan shahararriyar jarumar Indiya wato Kriti Shetty. Sai Zainab Abubakar mai kyau ta kasance cikakkiyar mace mai ji da kyau na musamman. Ga ta wayayyiyar mace ta nuna wa sa'a, sannan akwai ta da shiga shara ba shanu wasu lokuta, domin kuwa akwai ta da surutu babu laifi, sannan kuma tana da kirki daidai ita. Ga ta akwai wayo domin idonta a buɗe yake kar, ga ta tana masifar ƙaunar ƙanwarta Afifa. Kamar rayuwarta, domin kuwa Afifa ita ce raunin Zainab a komai, sai dai kuma ita ma tana da wani hali ɗaya, shine akwai ta da mugun zuciya kamar me, sannan kuma ba ta iya so ba, domin idan za ta so abu gaba ɗaya take masa, haka ma idan za ta ƙi abu to fa ƙin gaba ɗaya take mishi, ita haka take a rayuwarta. Zainab ta kasance suna masifar kama da wannan jarumar 'yar ƙasar Turkiyya wato Simri Baisal, yanayin goshin nasu kala ɗaya ne. Sai Afifa sarauniyar kyau kenan, kyakkyawa ce wacce idan aka ce kyau to fa ana zuwa kanta an rufe ƙofa. Afifa ta kasance cikakkiyar mace mai son mutane kamar me, Domin kuwa kowa nata ne, dukiyar mahaifinta bai rufe mata ido ba sam ko kaɗan. Gata akwai kirki. Afifa ta kasance tana masifar ƙaunar labari na soyayya kuma duk wani abu da ya shafi soyayya. A lura da kyau, labaran soyayya na ce Afifa take ƙauna, ba wai soyayyar ba. Domin kuwa bata taɓa soyayya ba, ita ɗin haka take. Gata akwai ta da matuƙar kaifin basira da tunani. Sannan kuma Afifa tana ƙaunar 'yan uwanta sosai. Sannan kuma akwai ta da wani kyakkyawan hali wanda shi ne kana mata abu yanzu, to fa yanzu za ta manta. Ita sam ba ta riƙo ko kaɗan. Sai dai kuma fa a lura kyau Afifa ta kasance mace ce wacce ta san haƙƙin gayu, tana ba wa gayu haƙƙinsa. Sannan duk da kirkinta ba ta ɗaukar raini ko kaɗan, ba ta da girman kai, amma fa akwai aji sosai. Sannan kuma ta kasance tana ƙaunar a yi mata abu na surprise. Laila Abubakar Mai Kyau ta kasance mace ce ita ma mai matuƙar tsafta da ƙyanƙyami kamar me. Sannan kuma akwai ta da mugun rashin mutunci ba kaɗan ba, don ma haɗuwarta da Afifa ta sa ta rage wasu abubuwan. Sannan kuma ita Laila ba ta damu da harkar kowa ba sai dai nata. Sannan kuma ita ba mace ba ce wacce ta iya gulma, sam ba ta iya gulma ko ƙarya ba. Kai tsaye take harkarta, amma fa akwai ta ɗan karen surutu. Sannan kuma ita Laila sam ba ta soyayya, a cewar ta ma soyayya ɓata lokaci ne kawai, dai shirme ne, amma fa fahimtar ta kenan. Laila tana son Afifa sosai fiye da son da take yi wa kanta, kun ji masu yi dan Allah. Sannan ita ma dai tana da kirkinta daidai, sai hali kawai irin na ɗan adam. Zinara Abubakar Mai Kyau, wato Zizi, ‘yar ƙwalisa da iya ado ga tsafta kamar me, gata ita ma akwai ta da ɗan banzan iya yi da son a san da zamanta. Ta wani ɓangare halinta ya zo ɗaya da na Zainab wajen iya shiga sharaba shanu. Gata faɗi ba a tambaye ki ba kenan, akwai surutun tsiya. Sannan ita ma irin Afifa ce ta fannin domin tana son mutane babu laifi, sannan kuma abin hannunta sam baya rufe mata ido. Wannan kenan kaɗan daga cikin halayen 'ya'yan Mr. Mai Kyau. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba da lulawa ba wani farin ciki, farin ciki gwanin ban tausayi ta kowane ɓangare. Watanni 9 da barin Malik gida aka yi bikin Naina da Naila. Yayin da Naina ta auri wani haifaffen ƙasar Eritrea wanda haɗuwar social media ce ta kai su ga aure. Duk da dai kafin auren sai da aka sha fama da Mummy Rafi'a domin ta ƙi yadda. To daga baya kuma ta haƙura aka yi ba yadda ta iya. Yayin da ita ma Naila ta auri wani ɗan ƙasar Najeriya haifaffen Nasarawa State mazaunin Lagos. Duk da ita ma da farko Alhaji Abubakar Mai Kyau ya so ya ba da matsala. A cewarsa bai amince da mijin da Naila za ta aura ba saboda yanayin sana'arsa, amma daga baya komai ya wuce aka sha shagalin biki. Rayuwa ta ci gaba da gangarawa ta kowane ɓangare, yau daɗi gobe babu. Dama haka abin yake, ba kullum ake cikin jin daɗi ba. Shekarun Malik 2 da barin gida ba ko waiwaye, a lokacin ne kuma Zizi ta kammala secondary school nata, sannan ta ce ita a ƙasar France wajen Uncle Yunus take so ta ci gaba da karatunta. A can tare da Labiba ɗiyarsa wacce suke sa'anni, a cewar ta gaba ɗaya gidan nasu babu daɗi tun barin buddy nasu wato Malik. To ko da ta samu mahaifinsa Alhaji Abubakar da maganar, da farko ƙin yadda ya yi saboda a tunaninsa sanadin karatu a ƙasar waje babban ɗansa Abdulmalik tarbiyyarsa ta samu matsala. Ita ma Zainab kuma sanadin haka ta samu matsalar soyayya, wanda nan gaba za mu ji ainihin abin da ya faru da ita a can garin Amsterdam. A lokacin ba ƙaramin wani hali Zizi ta shiga ba dalilin hana ta zuwa Faransa domin ɗaura karatunta na digiri. A lokacin har rashin lafiyar ƙarya ta kwanta, Daidai kawai sai dai dan dai kawai a bar ta ta tafi. Ai kuwa daga baya Alhaji Abubakar mai kyau da ya ga babu sarki sai Allah, haka ya batta ya tattare ta tattare ya nata ta koma Faransa wajen Uncle Yunus ta fara sabuwar rayuwa, yayin da gefe guda ita da ɗiyar Uncle Yunus Labiba suka fara karatun a nan wata hamshakiyar jami'a a ƙasar Faransa. Yayin da suke karantar kwas ɗaya, Najeriya kuwa rayuwar ahalin Alhaji Abubakar mai kyau ta ci gaba da tafiya salin alin yayin da aka kwashe tsawon shekaru 3 har da watanni da Malik ya bar gida, sai wannan karan ya dawo. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.